أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة، وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتح به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، علم بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya so za mu tashi cikin Suratul Haqa. A takarda shi kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, kuma karatu da sunan Ubangiji Ar-Rahman mai gamammiyar jinƙai, Ar-Rahim mai gamammiyar jinƙai. Suratul Haqa, wato sura, wato alkiyama, alhaqatu alkiyama, da take ce ma alhaqatu. Makiyatun, wannan sura Makka ta sauka. Wai wannan sura 51 ayatan, aya 51 ce. Aw isnatani wa khamsuna, da koko aya 52, saboda bambancin qira'a. Alhaqa, daga tashi kamar haka: alhaqa, malhaqa, wato alhaqatu, abin da aka ce malhaqatu ne ma da ya ce alqiyama wa qiyama allati, wanda ta take yahiqu fiha ma ukira, abin da aka musanya min al-ba'th da tashi alqiyama, yahiqu, wato ga ainihin, wato yahiqu ga aukuwa fiha a cikin ta, ma'ana abin nan da aka yi musu na tashin alqiyama ran da yake tabbata. Allah shi kiyaye. Wa hisabi, sannan wato da kuma hisabi, wanda za'i da sakamako shine ba da ainihin wato abin da ka samu na aikinka. Har ko alhaƙatu ma'anarta al-musratu, mai bayyanawa, wato lidhalika ga waɗancan mai bayyanawa ga waɗancan da muka faɗi. Allah ya ce malhaqa, wato me ya sanar da kai abin da aka ce ma alhaqatu? Ta'zimu li sha'niha, don girmama ga sha'aninta. Wa huwa, shi malhaqatu nan, Na biyu mutara mutara ne, kama alhaƙatu farko mutara ne, ma alhaƙatu ɗin nan shi ma mutara ne, mutara sani ke. Wa kabarhu labarin sa alhaƙatu ɗin nan, ma ɗin nan mutara ne, alhaƙatu shi ne labarin sa. An lura da shi, to ma adraka malhaqa, ana ce ma adraka, wato me ya sanar da kai, wato a Allah maka me ya sanar da ka, Allah maka me ya sanar da kai malhaqa, menene alkiyama? Wannan magana cewa malakatu kawo da aka sake yi ziyaratu azimin, daɗi ne ga girmamawa da sha'an da aka shari'a alkiyama. Mala ya ce to kamar kura ma ɗin nan farko da malakatu mutara, wato mutara ne, wa ma ba da abin da abba shi ne alhakatu, kabarwa shi ne labarinta, kabaru shi ne labarin mutanen nan. Wa masaniyatu wa ma adraka, to wa ma din da asali ta biyu, wato ita kuma wa kabaruha da labarinta, to su ko sun zo ni mahallin makuli sani ga mahalli na makuli na biyu ga adaraka, don adara makuli biyu ta bila adara ko makuli sani da adari, amma ya adara aka ce don adaraka ce ya an yi hikaya. Kan gaba samudu wa adu min qari'a, wato samudu, samudawa mutanen Salihu, wa adu da adawa, wato kan gaba sun karyata bil qari'a da mai kwakwata ci ta alƙiyama, sun karyata wato bil qari'a da alƙiyama, li'annaha domin ita abin da sa aka mata alƙari'atu, li'annaha domin ita ta ƙarawar quluba, tana kwakwasa zukuta da ahwa da kurmangata. Don ranar da ta alƙiyama, ranar rana ce wadda Ubangiji ga bai wurinsa, rana ce wadda hata annabawa waɗanda aka gani mafita kana, to a tasuran nan suna ganin za su yi tsoro, za su kaɗe, za su rikice, za su ga nan kamar su kansu akwai matsala in ba da Annabi Muhammadu. Wannan rana saboda rana ce kamar da wani nan gaba wanda wannan ƙasar da muke a kanta rana ce wanda ba mai tana da ita, za a daɗe kawai ƙasa ana da ita ma za a daɗe ƙasa ta ɗaya da ta biyu da ta uku da huɗu da biyar har ta bakwai, dukkan su za a daɗe su wai ƙasa ana da ita ma. Su ko samai da muka yi guda bakwai, su ko waɗannan samai wato gaba ɗaya saboda tsoron tashin alƙiyama gaba ɗaya sun tattagewa za su yi. Don ita sama dukkan sama da guda bakwai babu wata sama guda wanda aka samu ta guda wanda ba akwai ba wani tsayin mala'iku ba. Saboda haka sauko mala'iku da za su yi su yi sau sau duk gaba ɗaya sama ɗin za ka kece, ko wani mala'iki da suke zai kece. Idan sama ta ɗaura tafiya wa ƙasa an kece ƙyalle ya dinga tashi haka ba su taka ta yi tana iya kyalle kyalle duk ta watsi saboda tsananin tsoro wannan. To wannan yinin Allah shi kiyaye mu. Kowa in ba a nan Muhammad ba, ranar kowa na cikin tashin hankali. Ranar ne saboda tsananin tsoro, wato tsoro ya kai tsoro, za Allah madaukakin sarki ne sa a yi sahu sahu. Na farko za a yi sahu na kwashashen ƙarfi bayan ƙasa da sauran irin su irin su wanda aka kashe mu. Sannan na biyu a yi sahu mutane. Na uku a yi sahu aljanu. Na huɗu a yi sahu na mala'iku. To kowane sahu wanda a kajin tsoro wani shi ya gaban za ta wani sahu. To wannan sahu da za a yi, za a yi sahu a yi tsaye ana saurare, za a yi misali, za a yi dawo kamar na tsayi Ga idon sa ne. Wani kuma zuwa ne zai kai ga ƙwauro, wani zuwa ne zai kai ga tattara, wani zuwa ne zai kai ga kurkuru, wani zuwa ne zai kai ga ciki, wani zuwa ne zai kai ga wuya, wani zuwa ne zai kai ga baki, wani zuwa ne zai nuna shi gaba ɗaya. Shi na iya cikin zuwa. Saboda tsananin wato wannan yini. An ce sama, yanzu ranar da kuke gani, wato sama ta huɗu da kuma fuskar ta sama ta biyar take. To ran nan za a cire duk sama ga gaba ɗaya, kuma a mai da rana ba ta kai gwargwadon tsawon sama zuwa kaza. Ba ta wasu zira'i 20, ba ta wasu zira'i guda da ya faɗa tsakanin mu da ita. To wannan rana kuma za a mai da fuskar ta tana nufin mutane. Wannan rana kenan. To wannan ranar kai an kula a kai wajen in wuya ta yi wuya. Gaba ɗaya ran nan daɗa aka bambanta na ruwa da kubiya ko ran nan daɗa aka gane waɗanda Allah ya ba masu kula da addininsu, masu waje da Allah, waɗanda aka kule da biyayya wa Allah, to suna Allah zai ba dama cikin mutane su ce wannan abin ya yi wahala. Su ne a jagoro daga gani namu, ko wace al'umma jagoranta. Waɗanda kuka gaba ka kuna ganin girman su suna nan nan da muna azkaru don kusa da Allah. To ran da irin su irin su su ne za a same su sai su haɗa kan to jama'a abin da ya karanta ya kamata a je a nemi awa a yi hisabi duk inda za a yi da kowa a yi wanda don abu ya riga ya ɓaci, wanda za a yi wuta da shi a yi wuta da shi, wanda za a yi aljanna da shi a yi aljanna da shi. Saboda ka sai a ce to kaka za mu yi, sai su to ai akwai Abul bashar annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai jama'a su tashi a je gaban sa a faɗi a ce mai Adam ba ya karanta haka Abul bashar, kai ne Abul bashar, kai a asalin saboda ka muna so ka je kai mura fara wurin Ubangiji domin a sauƙaƙa Allah ya yi misali masu yin aljanna su yi masu yin wuta su yi. Ya ce a'a ni Allah ya sa ai nan ba wuri na ba, ni wanda ni ce wato wanda aka ce kada in ci ta cikin aljanna ni ci, ni ina zan kusa da Allah. Ya ce wannan ba ya ce in dai kuna so nan ku ta samu Adam sa shi ne annabi Nuhu jika na annabi Nuhu, sai a ta samu annabi Nuhu sai a je a faɗi ai fadanci kusan ko lafiya a bayan gata. Sai shi ce a wani nan ni da nace rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajira. Ni da ni addu'a halaka al'umma ta aka halaka su, ni ka zuwa wurin Allah yanzu ina ni gari wanda ta fi kan na to ina Annabi Ibrahim, sai aka san Annabi Ibrahim, shi ma Annabi Ibrahim ce wa ni nan ni da nace kaza, ni da nace kaza, ni da nisa da gumaka, ba na sa da gumaka ne na ce ga tari ga babban su an ka tambaye ce a ta tambayi shi ya sare ni ka ta san Allah. Kai wannan abin ya fi kani na ku je faɗan iska ne Musa. A iska ne Musa ce a ce wani nan ni da aka harka al'umma ta ga ruwa a cikin na sama na Isa ha a zo ga Annabi Isa, Annabi Isa ce a a ni da aka ce Allah nake wato ni ka ta zama Allah ya ce mai ai ba haka da nace ka ina faɗa muku in kuna son wanda mai sauƙi da amma ku ta sama ne Muhammad dan ga ta Allah. Manzo Allah sassar ana zuwa wurin sa wurin fadanci da zuwa sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Ni ya buƙata sai a ce ya Rasulullahi wahala ta kai wahala, muna roƙonka ai muna fadanci wurin Allah a nemo muna sauƙi a zo a yi sani wanda aka yi wuta da shi a yi wuta, wanda aka da shi amma ya ɓaci. Sannan aka sama shekara wajen 1000 irin shekarun duniya ana tsaye, wani ƙauye an ce shekara 70,000 irin shekarun duniya ana tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan gata Allah shi tashi shi je gaban zaki ya faɗi ya ta fadanci, ya ta fadanci da wasu kalmomi waɗanda Wato ran nan ɗaya na zai ba da ciwon Allah da shi. Ran nan na Allah kai mai ilhamu waɗannan kalmomi sai shi ba da ci da sunan Allah. Allah ya ce mai Muhammad tashi, ai sujjada ta kare cikin duniya. Tashi satura wasu ba ba. Roƙi abin da aka so a baka, me nace to in shi aka so a baka. Sannan manzon Allah shi ba na ci, sannan a ce a biya a suke wannan nan mawazin al-qista yau da kiyama. Yace Allah zan ba da ma'auni na adalci ranar alkiyama. Wanda suke ma'auni na wanda ya fi komi sauƙi. Wato misali gwargwadon kwanan azarra yan an ka aka shi tana yi ta ke saboda tawo ne ba ma'auni da aka yaudara ba ne, ma'auni ne na adalci. Wa zalahu mawazin al-qist yawm al-qiyamah, za mu haɗa ma'auni na adalci da ranar alkiyama. To wannan ma'auni an ka haɗa shi to ranar nan ba za a fara hisabi, ko kuma a ce kafin ba a yi hisabin manzo Allah ce san tura wa shi ba, to wannan abin da a fara gabatarwa ceto da a gabatarwa kafin hisabi. Sai manzo Allah shi nemi ceto, Allah shi bashi, shi ƙara nema, Allah shi bashi, shi ƙara nema, Allah shi bashi. Sallallahu alaihi wasallam. Ce Allah alƙawari na da kai ba wala sau yi da rabbuka ta watarda. Manzo Allah ce Allah ya ce mata roƙi mana ni kake so, kazalika so Allah ce an yi ba, kazalika so Allah ce an yi ba. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan dan ƙaramin wato hali da aka shiga ke nan ranar tashin alƙiyama, to shi da aka ce mata ta kawo kuluba ta ba tana kwakwasa zuciya saboda cin tsoronta. Ba masamudu, Allah ya ce amma samudawa su waɗannan mutanen Allah ya ce horiku an halaka su mai ɗagiyar wato da tsawa bisa haɗin tsawa al-mutadawu da wannan ƙetare lil haddi ga iyaka ta cikin da wata tsawa ta wata tsawa ta wuce tsawa. To abin da yasa ita wato wannan sura wato dage, wato ita dage su ana ce masa tsawa, wani wuri an ce dage su, wani wuri an ce shahadu, ko ba ka ba ne? To kaga wani wuri an ce zilzilatu. To waɗannan abubuwa duka abin da sa aka faɗa ka, wani wuri an ce ƙariya. To abin da sa aka ambaci wannan haka saboda wannan wato sowa da tsawa ta wannan mala'iki, ta mala'iki da zai yi wannan, to ita duka wanda waɗanda aka ambaci sunanta, waɗanda da aka ambata sunan tsawa, wato duk ita ka ambata, ita ka fitar da su. Da aka yi tsawon nan sai ƙasa ta girgita. Da aka yi tsawon nan ana ce mata sai aka ko da aka yi tsawon nan sai mutane su some. Da aka yi tsawon nan wato sai gaba ɗaya komai a bisa ƙasa ya suma ya kwanta a babu. To zama da shi yasa saka wannan ga sunaye duk abin da kaji an ce naka wannan tsawa ta mala'iki to ba karama ba ce, Allah ya kiyaye mu. Wa ma amma adawa Allah ya ce wa uli kusuku an ga haka kama da kamu birihin da wani iska sarsar wato mai tsananin sauti, wato shadidatu sauti, mai tsananin sauti, atiyatu mai tsananin ƙarfi, qawiyatu mai tsananin ƙarfi, shadidatu mai tsanani ala adin da adawa ba kuwace duk da ƙarfin su, wato wa shiddatin tsananin su duk da ƙarfin su da suka ji, wato su adawa, wato mutane da adawa da samudawa, waɗanda mutane na waɗanda aka ƙarfi wanda mutum guda shi na ɗaukar irin mutane guda 100 da hannu guda saboda girman su. To amma duk da haka nan ran nan gaba ɗaya wannan ainihin iskar gaba ɗaya ya ɗauke su, in ya ɗauki mutum wanda kasa ya ɗauke ai sai a kai can a haɗe shi.
Sakaraha alaihi.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Allah madaukakin sarki ce
فهل ترى لهم من باقية؟
Allah ya ce sakaraha, wannan iskar Allah madaukakin sarki ya sako ta, arsalaha ya sako wannan iskar bil qahri da rijaya alaihim, wato gare su, wato alaihim gare su adawa, wato sama da yare, wato da rai bakwai, wasu malin ayyamin da kwana 8. A wani farkon kwanakin nan min suhuri, wato da su ba da yau da arbiya ranar Laraba lisamanin ga kwana 8 bayan da suka sauro min Shawwali ga watan Shawwal. Wa kanat, wannan abin ya zama fi adad shidai lokacin da tsananin hutu. Waɗannan wato wannan kuma iskar da Allah ya sako ya zo musamman jerance wata ta da ake jerance shubbihat an kamanta ta bai ta bugu, wato da irin jerantar nan ta fi'il al-hasimi, irin aikin nan mai sakiya ko mai gida irin tsakiyar nan. Fili annabi kai, wato game da lalas ala da'i, wato ga ciwo karratan ba da hura, shudi bayan shudi, hata yan hasibu, wato har ci kare wannan wutar, irin abin da aka wa jaki na ko kuma irin ainihin kece mai miki da aka yi, a ɗaya abu, a koma ɗaya wani, a ɗaya wani, a ta kuka, a ta kuka, kana kuka ana sa magani. To kamar haka nan, ko irin wutar da aka wa jaki da aka yi wata aka ja shi na ƙara, sai a koma zuwa, sai a mai zuwa ba ta yi ba, ba ƙara ya gaba, bai da ita ta kai. An ƙara su ɗaya bayan ɗaya, sannan a ja wani shiko, sai a zo a zana shi, shi ko a ja wani a zana shi, a ja wani a zana wani magani. To kamar haka nan wannan iska ya zo mutanen nan. Kamar haka Allah ya ɗauko iskar nan zuwa ga mutanen nan. Bakaran gama Allah ce kana ganin mutane sar'a, wato suna gasassu, wato sar'a suna gasassu, wato makaruhina suna gasassu, har yake suna matattu. Ta annan kace su mutane a nan a adatu rakalin, wato kamar asali ne na dabino, wato kawai wato faɗaɗa fari da su yi faɗaɗa. Misali kamar a ce idan dabino ya bushe, bayan ya bushe aka zo sai a ce in aka cire shi tare sai yi nai sai a yi sai in ka zo haka ba kana sa ka ture shi ya koma kango don bai da amfani komi, bai da amfani komi. To gaba haka na mutane zuwa koma ba haka Allah ce wa haka lahu wa haka ko kana ganin min baƙi mai saura lahu ga waɗannan mutane, wato nan sifatu nafsin, wato ko kana ganin wata rai baƙi mai saura, wato nafsin na muqaddarun, wato abin kaddartawa aw ta ko ta idan da aka kasa baƙi din an sa tana ganin mubalagati don isa wanda ai wai wa tara lahum min baqin, ko kana ganin mai saura, wato mai saura kaga baƙin kaga ya haɗa cewa ce jama'a, ma'ana akwai mai saura cikin mutane nan ko in an kace baƙin akwai wata da mai saura kaga duk ya haɗe, ya ce mutane ya haɗe maza, ya haɗe mata, ya haɗe yara, ya haɗe manya duk dai haka ne. Ya ce baƙin shi ma ya haɗe yara, ya haɗe manya, ya haɗe mata, ya haɗe maza. To duk wanda ka ɗauka ya yi. La babu ba mai saura shi ya aza wada akramu.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة
Wato da wata haƙabi wasu ƙone ya da sukunin da baki ai mata da damu waɗanda suka gabace shi min al-umumil kafirati da al'ummomi kafirai rannan za su wal mu'tafikatu, haka nan da mutakawa su kansu. Wato ai abin da aka da mutakawa shine aka mutanen mutakatu ita mutakatu na wani ce ƙura kawai lutu, alƙaryar mutanen Lutu, su kansu duk gaba ɗaya sun zo bil khadiyati, wato da aiki, wato babuciya kure bil fi'ala da aiki za ta kare babuciya kure. Waɗannan dukkan su sun saba. Fir'aunu abin da ya aikata ya ce Allah ne gaba ɗai, shi cewa ya Allah ba shi ya babban wannan da yi shi yasa aka fara gaba ɗaya. Duk waɗanda suka zo da aiki mai muni ana kiyaye na laifuka na kafirci gaba ɗaya Allah ya halaka su. Daga cikin su Fir'auna na ciki. Abin da aka ba su Fir'auna da mutankawa, saboda alhalin kuma mutankawa suna gaba da Fir'auna, amma sai aka gaba shi an yadda wa la su din tartiba. Amma duk da haka nan saboda ɓannan da yi ba wanda ya yi ta, don kun san ko shaidan ma sai da ya ce ba sai da ya ce ba ka gare Fir'aunu wallahi ka ne ya ce a to Allah ka bari akwai wanda ya kai ne dinka kai da kai kai da Annabi Adam kaza kaza ya to ai duk abin da ni mace Allah ne ba, amma ka kai ka cewa kai Allah ne. Yace to ko kwance, ya ce kanka kwance, don in ka kwance mutane za wace maka ta ji mai girman kai. Allah ya wata ka kwance, don in ka kwance mutane za wace maka, saboda ɗan kafirci ne shi cewa ya Allah. Shi yasa da Allah bai kama shi sai da ya kama shi da hujja, ya yi tarihin abin da ya gada ba ya tarihin da gaba kama sai Allah ya turo mai Jibrilu da wasiƙa zuwa kawo mai. Aka zo da wasiƙa ta aka iske shi. Wanda sarki ya karanta ya zo masa da siffar wani daga cikin uwayen ƙasa ne, ya karanta mai wasiƙa cewa shi na suna da wani bawa na ne daga cikin bayi, ina da bawa, wannan bawan wato duk abin da sa shi baki, sannan kuma yana ganin gaya mai abin da ya ga dama, sannan kuma duk inda aka kashe nan ne, sannan ya wuce wuri yana shiga rigata, yana kaza yana kaza. Ya ce to wannan bawa abin da ɗaya an maganinsa, ya ce abin da an maganinsa a kama shi a kai shi ga gulbi, a don da kai ne in ya noce a kasai, a kuma dan da kai ne in ya noce a kasai, a kuma dan da kai ne a kasai haji mutu. Ya ce to abin da ya kamata ka rubuta takarda ka sa ta ɗin ka bani don yi da hujja. Ya ce ya gama. Shi ne ya rubuta takarda ya sa stamp ya bayar, sai ya miƙa mai shi ke ne. To wannan wasiƙar da aka aje lokacin da duk suka bi Annabi Musa da shi da jama'arsa, da suka bi Annabi Musa suka zo suka shiga gurbi. Bayan sun shiga gurbi da Annabi Musa da jama'arsa suka take kamin a kashe shi, lafiyar da gurbi ya game kamin shi shi noce, sai Jibril ya zo ya mai haka ya gwada mai takarda. Sai da ya ga takardar ya ce amantu annahu la ilaha illallah, sai Jibril ya ɗau malaka, Allah ce mai kanka ya kara maka gaske ka zama da shi. Sai ya riya, sai ya ɗau malaka ya caba mai gaban sai ya nutse ya taso kamar da aka ya nutse ya yi zuwa ya nutse har ya nutse, yana nutsewa kuma da ya mutu kuma ruwa suka kasa ɗauka sai ya taso. Saboda shigar aya, don babu wanda ya faɗi ilimi, shi ko babu wani kahiri cikin kahirai wanda ya jinkiri ana gani ya yi shi na Allah ce a yau bari da jika bi ba da jika ne ta kuna liman karɓar ayatan in ji Allah. To kaga wannan wata rana an ce wai an ce ko wani abu ya kama shi, ni na sai na gane na sai san suka har an gane shi na je har da gida duk ra'amar da na gani na ga ra'amar Musa. To daga baya aka ce wai wani abu ya same shi, wai an ga cewa alama wani abu na gona wanda shi ka rinda abu ya taso wanda a samu magani.
Wani mutanen duniya sai Allah ya yanzu duk mutanen duniya kowa ya gane, kowa ya gane don aya, don kada kowa ke yin aiki ne. Allah ya don ba wanda ya taɓa aiki irin nashi, don duk wanda mutum ya yi bai cewa shi Allah, to amma shi cewa Allah na su kudu su kudu wani mutafika da kuma mutafika su ko mutafika abin da sa ka biya ta su saboda su ko suna cikin wanda suka biya ko aiki bayan sun yi imani da Annabi Lutu, sannan kuma ba wai ba babu inda suka fasici sai gidan bawan Allah. Duk abin duk mazan da aka gari ba su ishe su ba, da matan da gari a sai shi bawan Allah a gari sai ya yi baki sannan su tarra baki ne. Da saboda shi na shi su kuma da Allah ya wuce da su, Allah ya turo mu Jibrilu. Jibrilu ya sa yake ne nan ya kasa, nan ya sa ya kasa, kasan ba gaba ɗaya ba a son ta. An ka ɗauko har kasa ta bakwai, ba iya kasa ɗaya ba, har kasa ta bakwai an faɗi. Gaba ɗaya cira ta, sai da ya kai ta sama ta gab da sama ta farko sai ya juye ta, ya juye ba. Sun ka tawo duk aka halaka su. Wal mutafikatu bil ghaniya, wato sun zo da wato da ayyuka ma mu jakuri. Ba sau da sunan rabbi, waɗannan mutane da muka faɗi duka ba sau sun saba ma rasulun rabbi manzo Ubangiji su, ai sun saba ma nuna Nuhu, wato wa gaira da wani Nuhu shi ne wato ne Fir'auna su saba Musa. Waɗancan adawa wato su saba ma annabi Samudu, waɗanda su kuma saba ma Annabi Salihu, dukkan su in ji Allah. Don haka fa da Allah ya kama su a tare da kamu ranar mai daɗuwa, ranar mai daɗuwa bishi da ke a cikin zamani ala bai haka wadda babu wata azaba wanda aka yi musu wanda a bayan aka wata sai dai baya shi ya faru wannan. Ba a gaban Allah ya kama su a tare da kamu ranar mai daɗuwa a cikin tsanani wato ala bai haka wadda. Allah ce inna lamma da ma'u kadaka inna haqiqahu lama da ma'u mun kare da Fir'aunu da mutakawa da adawa da samudawa. Yanzu shi ko inna haqiqa Allah ce mu lamma da ma'u sai da ruwa suka wato suka ɗaukaka daga suka ɗaukaka ala suka ɗaukaka ko ka kula shi musulunci komai min aljibali na duwatsu wa gairi ha da watanta zamanin ɗaukanu wato lokacin da aka yi tufanu. Allah ya ce hawan naku muka ɗauke ku, wannan ana yi da mu ne don ka san da ma mu duka mafi yawa nan duk ya annabi Nuhu da ko saboda shi ne Adamu sani. An ce bayan wato sai aka yi tufanu duk al'umma gaba ɗaya wanda aka raga gaba ɗaya ba wanda aka raga gaba ɗaya aka kasuwar kai illa wato ainihin da shi da matansa da ‘ya'ya na guda uku na huɗu kusan wato bai shiga ba. Samu shi da haku da ya fi waɗanda suna ‘ya'ya na guda uku waɗanda suka tsira ɗaya bai tsira ba. To waɗannan duk zuriya ta wadda baya, to duk daga cikin zuriya ne na. Duk daga cikin zuriya ne na. An gane ko? Allah ya ce amma na ku muka ɗauke ku, yani muka ɗauki aba a kan wannan ku. Wato idan ku sanda ku fi azabu shi azabe kuna cikin Kano su fil jariyati a cikin jirgi a safiyar da jirganya allati jirgin nan amilaha Nuhu da Annabi Nuhu ya aikata ta wanda da ya tsira ko shi wa man kana ma'ahu da wanda suka rubuta tare shi fiya a cikin jirgin nan wa gargar baquna sauran suka rufe. Wannan jirgin dalilin yasa shi ne Annabi Nuhu Allah ya aiko shi ya shekara kai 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 bayan shekara 50 ko bayan shekara 40, bayan shekara 40 an aiko shi ba ya shekara 950, 950 ya yi shina kira zuwa ga addinin musulunci, amma bai samu kowa sai mutum takwas, wani kawai mutum 40. Bayan bai samu kowa kuma ka san wani abin ban Bakunci ya yi bakunci shi noman shekara 5 nan. Kullum da shi aka zuwa noma, ko ya kuma su. Da shi aka yi noma, kuma in an tattali da kai da ɗiyan da duk babu noma ne. Don mutum na mai ƙarfi. In aka yi noma ga shekara aka ƙare, mai gida ji daɗi, sai shi noma abinci ce to Nuhu ga naka rabo, ka haƙƙe na ake ce a'a, ni ba buƙata. Abin da ɗaya an rabo na wanda nika so, ku yi imani da la ilaha illallah, ni Nuhu Rasulullah. Ku ce a wannan gaba ka samu. To duk wannan abin da aka yi, abin da asalin yin jirgi, duk wanda abin da aka yi ba, sai da aka kai wajen wata rana an yi ruwan shuka. Kowa ya fita zai na shuka, wani doci ya biyo da iyalai, suna da wasu na biya, wasu da iri, wasu da sun guma da sai ya haɗu da Annabi Nuhu. Suna haɗuwa sai suka gaisa, suka lale suka gaisa, gaisa mai kyau. Bayan sun gaisa, ya gane shi ya gane shi. To Annabi Nuhu ya wuce su ya ce wa gaiwa ne to sai ya tara su, ya ce musu kun ga tsohon ga ko bayan rayuwata cikin kabbi shi ban yaye mai ba ga ba. Ɗaya daga cikin nesa wancan baba ya ce yaushi ya ce to bari a gani, bari ka san ban ga, bari ka san ban ne. Sai dai aka sun Umar da dai sai ya ɗauki guda, ya ɗauki guda ɗaya bakwai. Allah ya sa dai bai da kare ba, sai bakwai dai ya lallaba ba, ya lallaba ba, Annabi Nuhu ya bai da ba kira gaba, ya lallaba ba sai da ya da gidi ne sai kashi ina da su gobe. Ai sai da kawo ne suka tashi sama faɗi. To na wurin fa ne da faɗi. To nan da ya farfado, nan da ya wannan addu'a ce, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, za mu kai garin da gaba kaɗan. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Allah mun ina roƙonka kada ka bar ko fara azarra ta kafiri a bisa ƙasa. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka, ba ka da bayan gawa. Sannan kuma ka sani Allah wa la yalidu illa fajiran kafara. Ya rude. Allah ya ce ba haka. Allah da ya ce ba kuwa kafiran nan na bai wa Allah. Amma malamai sun ce dalili ga da yayi kira, yayi kira, yayi kira, sai Allah ce mai Nuhu, kai haƙuri. Ba mai faɗi imani cikin illa man qad amana. Waɗannan ɗaya na waɗanda suka imani ba su ba mai koma imani. To don haka ka ga ya samu shi na ce to duk da haka ne Allah la ta zama al-ardi min al-kafirin dayyara. Duk da haka ne Allah duka ga yi. To shi na Allah ya hore shi ya ce to ka je ka sassaka jirgi. Kai ka sassaka jirgi. Kai ka allura jirgi. Shi na ya kai ya dinga sassaka jirage yana haɗa allura na jirgi domin ha sai dai waɗanda suka wa wa'azi da sun ga suka kai suna sassaka jirage suna allura sare itace suna allura jirgi na tsara a to kuma ya ruhu an bar manzanci an kama kayan da nan na alƙur'ani in taskaru minna wa inna naskaru minkum kama taskaru idan kun mana izgili kuma za mu rama. Suka ce to yaushe? Ya ce za ku gani. Shi ne ana taimaka izgili bai da mai kama mai, amma Allah da iko ya sa akwai wani kafiri duk duniya in ban da shi ba wanda ya rage cikin kayan, in ba da shi kuna ko kayan ba za in ban da wani shi ne ya rage cikin duk kayan da duniya, wanda ya wani mutum na mai tsawo shi ma cikin samudawa ne, wanda yake shi ko gashi da girma, gashi da zafi, gashi da ƙarfi, gashi ko shi da yawa, amma ko ciki ne bai iya cikawa saboda girma. Ciki ne ɗan ciki bai iya cikawa. Aikin suke bai da kai. To sai dai wani iske annabi nuna su suka ce ko kana so ki kama ba ka zama ka ba ka zama cika min ciki ka. Ya ce zo ga wani. To shi na kullum na aka yi da shi. Abinda annabi Nuhu ka zuwa dan masa kawai, dan masa guda huɗu aka zo ne. A zo da gidan ruwa. Ya aka zo annabi Nuhu shi kiwa ci sai ce mai to bismillah ce wanga ci ci ne. Sai shi kama cin masan nan, kama cin masan nan, ya ci guda, ya ci na biyu, da kyat, da kyat, da kyat suka ce nau. Wancan ma ta huɗu ta ruwa ya ji ba, amma da ke ka ce nau, ce kai na koshi. Ruwa ko sai a bashi ruwa.
Shi ko shi ta kwandala, shi ta kwandala, shi ta kwandala, wannan ba sai ya koshi shi ya to da ya koshi shi ko ce ba sara shi ba, jawo suka yi tsiro. Shi kama ta kuma shi kankare ne kuka, in ba da kai kama su kare, sannan aka zo shi gyara. Su tattara haka aka yi. Nan da suka tara aluna jirgi suka yi aluna sai da suka yi canji don da ba jirgin babba aka yi don sai da aka yi hawa hawa ko kuma hawa uku. Hawa na mutane na mutane, hawan mutane, hawan dabbobi, hawan bayan kasa ko to haka aka yi shi. To sai da aka yi hawa, to sai aka tara jirage. To sai rashin kunya da rashin wato imani, wato mutane kuma wasu suka gane inda annabi Nuhu ka tara waɗanda annabi jirgi kamar a kare shi ya jirgi. Wai na suka zo, na suka da aka ɗauko shara, jirgin da aka ɗauko shara cikin gari, a zo a zube. A zo a zube. Ana ta zube shi, ana ta zube shi. Shi kuma da kan nuna za a yi. Shi ko da ya ƙara abin da kai, ya ƙara haɗa hannu sai da ya tabbatar da ya cika hannu da jirgin, sannan ya kama haɗawa. Da wani na kawo shi na maki na shi na hukumewa, ya koma kayan da kamar yanzu kake. Sai da ya haɗa jirgin ga sosai, ya ƙare, sai aka bar shi na duk ana zai nan. Ai jirgin da aka bari, duk share da aka kawo sai da aka cika shi. Sannan kuma aka ce duk wanda ya shigo kun kara da gari, a kara zuwa da Nuhu. Nuhu ya damu, ya kai kara da Allah, Allah ya ce ƙyale su, su za ku bashi ne kansu. Da lokaci ya yi kusa, sai Allah ya ce duk wanda aka yi Allah da rai da ruwa. Duk kowa aka da sai da Allah ya rai da ruwa. Saboda kowa ba ma kama yau. Sai Allah da iko ya sa wata kowa sai ta taso ta aiko yayi ta taso don su ko kuma ta kawo ko kuma ta aiko ta yarinya ta karɓar ta zube shara ta jijin nan ko ta turo na zube shara sai kwano ya kuce mata ta ruwa ko shara ya yi kai sai dai ko ta taka sai ta gangaro sai ta fara ko ta fara ta murna da ta ke da sai ta ga warki ko ta dawo gida sai ko ta ce ya aka ce ke ya warki ya ji bai ta ina ta ce an wurin nan na inda ta yi ta ce kai kuma ta ce ina na sai ta gwada mata tana gwada mata ita ko ita ce a tsaki ta ce ya warware sai ita ma ta faɗi wuri ta birkina ta juya sai dai ta ga tawari sai ta dawo sai ta faɗa wa yan uwa daga nan dai sai ta zo ta mai da abin sana'a sai ta yi hani tana ɗaukar takin wuri da tana kawo gida kowa aka ce shi da ruwa sai ta zo ta bashi ruwan da ya sha ya sha a jiki shi ke na yau. To daga nan har labari ya kai gidan sarki, har labari ya wato gashi aka ce gashi gashi aka ce ai ga wuri can wurin da annabi Nuhu ya sassa jirgi ya are ko wata ya fara ce ya warke. Sai sarki ya ce to shi kenan ai an samu ra'ayi ya ce ai yanzu gwamnati ta samu kuɗin shiga, za ta samu kuɗin shiga. Ya ce gaba ɗaya aka sa dogarawa aka ce aka sa ma'aikata gaba ɗaya duk takin nan da aka sa duk ƙazantar da aka zuwa wani jirgi aka kwashe ta gaba ɗaya aka ɗauko ta niki-niki buhu buhu aka kawo gidan sarki aka rage. Sannan aka ce kuma aka wanke shi waɗannan abin aka wanke tuluna tuluna aka wanke jirgin nan tas tuluna tuluna da ruwan nan ana kwashewa ana zuwa tuluna gaba ɗaya aka wanke shi aka kawo aka aje kowa da ya zo da ruwa ga akwai abin da ba su raɗa a daɗi sai a bashi ya sai ya sha ya sha jiki ya wanke jirgi ya koma ka. Sai da Allah ya sa lokaci ya yi wannan lokacin da ya yi Allah wallahu wannan lokacin da ya yi to shi ke nan daga sai akwai wasu yayi shaidanu. Wata mata tana ainihin sura mata a katanga ta san aikin Allah sura mata da katanga shaidanu yara sai suna a wasa haɗi wani ce bari na haɗu ta can ya ce a kan ba za ta haɗu ba ya ce a da can nesa ko da ya haɗu kibiya ce sai ta wani ta buɗe tanda ba ta kokai da mata ba amma tana buɗe tanda sai dai ruwa ya buga mata kul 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 ruwa na ta cikin tanda a'a to tun abin da kaɗan na mata ta samu ta tare abin shi tsalle abin shi ta tare shi tsalle shi ƙara har ya zama shi ta har ta zama wurin da take ruwa sun yawa ta kwashi kayanta ruwa na nan na ta kuga suna ta kuga suna ta kuga har ta inda duk inda sanyi ya kama da ƙasa Sai ba su dinga kullowa a cikin ƙasa ma suna kowa ba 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 ruwa da ruwa daga nan kuma sama ita ma ta ɗauke da ruwa. Don an ce wato da ɗai duk ruwan da aka sha, da ruwan da aka kowa a aikin daji, da ruwan da aka ba dabbobi, da ruwan da aka zuwa daji don su yi shiga ga duka shekara da ba akwai wani gurbi can sama ta biyar ko sama ta biyar. To wannan gurbi daga can na ruwan na awanni na, amma ran nan ruwa ba zuba kawai. Allah ya buɗe ruwa kawai, ya ce ruwa kawai. Ai malam ko kafin a yi wato shi ya ta koma sai an zai tuwa ko kafin a fara wato to sai an zai da wani ko kafin a yi biyu wato ruwa sai da kuku mutane sai da kuku a kai ko kafin a jima sai jirgin da ya ja yanzu ba. Annabi Nuhu lokaci ya yi ya taso da shi da ɗiyansa da matarsa da ɗiyansa su bakwai ko su bakwai su bakwai, mata ɗaya takwas, ko ɗiyan su shida da shi mata ɗaya takwas, su takwas, ɗaya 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 ne bai bi shi ba. Kowa ya ce kowa a zuwa shiga jirgi, kowa aka zo aka shiga jirgi. Mutane da kowa ka so shiga jirgi ba sharadi, sharadi guda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kowa ka so shiga jirgi, amma wanda bai shiga, wanda bai shiga bai shiga. To shi da wannan lokacin sai aka yi tafiya, ɗaya daga cikin ɗiyansa ya ce na shi kan bai shiga jirgi. Ya ce bai shiga jirgi da shi ba da shiga jirgin ta yi bai shiga jirgi. Wannan garwa ina jirgi ka yawa su shi ga tuƙi can da nesa. Ya ce kuma sai ko wajen ya ta su ba har ya kai dutse da ya haye. Ya har dogon dutse ya haye. Ya ce wannan dutse ruwa ba su kai. Ya ce mun kakai. Ya ce ya kare. Annabi Nuhu shi na ɗaukar mutane shi nan ko ina ana ta shiga, ana ta shiga, ana ta shiga, kafin a fitar mutane. Har aka kai wajen duk ruwa sun da mutane. Sai wanda ya iya kyau da kyan a samu su zo in ya yi imani shiga, in bai imani ba a kan su jirgi kawai zai ya halaka. To haka aka yi har ya zan gaba ɗaya kowa a mutu da dabba sai da ya mutu. Amma an kurce shi ga kowane irin dabba ya ɗauki miji da namiji da mace. Kowane irin dabba ba ya kasa kowane ya ɗauki namiji, su ba su sharadin imani. Amma su mutane sharadin imani su ba iyaka. In duk kowa ya imani kowa ke ka. To wannan sai aka yi kowa rayuwa ta ɗa kusan ta shiga da kai. Sai ya koma ta wurin dutse da ya ce mai ka zo ka shiga jirgi ba ne. Ya ce ba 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 sa'awi ila jabal ya asimu ila mai. Ya ce zan koma, zan ni kan zan koma can gaba dutse nan zai kare ni ga ruwa. Ya ce la la asimu yau min amrillah. Ka sani yau ba abin da ka kiyaye wa wato ga wannan al'amari na Ubangiji. Yayi ya gani ya kiya ya tafi kuma kai sauran da daban da ya dawo. Da ya dawo na biyu sai kuma ke kuma a taguwar wata kuje shi ya tafi ya tafi ya tafi kuma da can kuma ya shego. Ko da ya shego ko da ya zo ya ga roci dan ya roci shi dai musu shi ya ne da bai yi da yake shi ka ne gida. To shi da wato amma duk da haka duk da ga abin da ya gudana ba kuma ga alherin da Allah ya yi. Amma duk da haka sai da ya ce ya tambaya Allah ya ce Allah eh wada da to rabbahu
ونادى نوح ربه ونادى نوح ربه.
Ya ce kala rabbi innabni rabbi innabni.
ونادى نوح ربه قال رب إن بني.
Allah ya sa mu dace. Eh, lokaci ya yi ko? Wanda muka zo mu so da dole. To abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi ya yi muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayen mu. Allah shi gafarta mu malaman mu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙon ya daga tara mu nan ga.
Allah ka kara mu da salati haka nan. Allah shi gwada mana kowa junan mu barka. Allah muna roƙon ka wannan wata mai alfarma, duk alherin da aka samu ciki Allah ka muna arzikin samun sa, duk sharrin da aka gudu ciki Ubangiji Allah ya kare mu gare shi. Allah muna roƙonka ka ba mu zama lafiya, ka sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka, Allah wannan wata mai alfarma Allah ka sa mu yi azumin sa har mu kare ba da ko ba kafara. Allah muna roƙonka ka sa mu zama cikin waɗanda za ka iya dawa a cikin wannan wata na alfarman manzon Allah. Allah ka muna arzikin dacewa da Lailatul Qadr ba farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka wannan kasa ta mu, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Mutum nuna musu nuna a cikin wannan kasa ta mu, Allah ka mana maganin su. Masu son su haɗa mu faɗa da ɗan uwan mu, abokan zaman mu kai, Ubangiji Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Allah ka kunyata su. Allah ka tona asirin su. Allah ka walakanta su. Don alfarman manzon Allah, Allah kada ka ba su nasara. Allah muna roƙon waɗannan shugabanni ka ba mu kuma Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka cire su. Allah ka kama hannun su. Ka haɗa su da abin da zai amfane su a wani jama'a. Don alfarman manzon Allah. Amanonin da ka ɗora musu kuma Allah ka musu arzikin sauke su. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka mu da an gaba mulkin su Allah ka sa su nuna da adalci. Mu ko Allah ka ba mu ikon musu da'a. Don alfarman manzon Allah. Allah kada ka bar su da dibarar su. Allah kada ka bar su da dibarar su. Allah ka tsaya musu. Ka zanga su da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah mu ma ka tsaya mana, ka zanga mu, kiyaye mana imanin mu, kiyaye mana musuluncin mu, ka kiyaye mana mutuncin mu. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi Allah ka shirya mana su. Allah ka shirya mana su. Allah ka shirya mana su shiri na gari. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka masu neman ilimin addini da nan wani cikin Allah ka ba su. Allah ka taimake su, ka buɗe kwakwalwarsu. Almajiranmu da ƴaƴanmu Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara buɗa musu. Allah ka ƙara buɗa musu. Abinda suke so na alƙur'ani da ilimi duka Allah ka ba su. Da kuma ilimin zamani duka Allah ka ba su. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah dukkan mu da muka taru nan ga Allah muna da neman mu, muna da bukatu. Allah mun kai ga mu gare ka. Shine salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙonka dan albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka Allah duk bukatun mu zahira wa batin Allah ka biya mu. Abin da muka so na alheri ka ba mu shi. Na sharri Allah ka juya shi da alheri ka ba mu. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka Allah ka taimaki musulunci. Allah ka kare kafirci. Allah ka taimaki musulunci. Allah ka kare kafirci. Allah ka taimaki musulmi. Allah ka kare kafirai. Duk inda musulmi suke cikin duniya waɗanda aka kwallaba, Ubangiji Allah ka ba su galaba da rinjaya. Allah ka ce su cikin manzuwa, ka bar shi cikin yarwa, ka ba su nasara da rinjaya don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙon ka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda a gida da waɗanda a asibiti, musamman wanda yake shi ne ciyaman ga wannan kwamitin masallaci Alhaji Tukur, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah dukkan su ka ba su lafiya. Mu da Allah ya Allah ka ƙara muna. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka ya'yanmu Allah ka musu albarka. Ya'yan mazan su da masu Allah ka musu albarka. Waɗanda suka kai lokacin aure Ubangiji Allah ka ba su abin aure don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba su abin aure dukkan su, Allah ka ba su wurin hutawa mazan su da matan su. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka ba mu zama lafiya da iyalinmu, kiyaye mu ka kiyaye su, ka ba mu kwanciyar hankali don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka wannan aiki na alheri wanda suka taimaka mana gare shi ko da da shayar wuri da duk inda suke, Ubangiji Allah ka biya bukatun su. Allah ka yi musu albarka. Allah ka sa mu dukiyoyin su albarka. Allah ka sa mu ayyukan su albarka. Allah ka sa mu niyoyin su albarka. Duk abin da suke so na duniya da lahira Allah ka ba su. Abubuwan da suka nema ko wani iri na suka nema na alheri Allah ka ba su. Allah muna roƙonka kada ka kunyata su duniya, kada ka kunyata su lahira. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka Allah ka sa mu dukiyoyin su albarka, ƙara musu dukiya mai albarka, ka ruwa musu asiri, ka ruwa bayan su asiri don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka ka biya bukatun ƴan uwanmu zahiran wa batinan, ka biya bukatun masoyanmu bayan ka daga roƙon musu addu'a duk inda suke, maza da mata, yare da manya, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Allah ka biya mana bukatun mu da nasu. Allah ka biya mana bukatun mu da nasu. Da mu da su bukatun mu na alheri Allah ka biya mana gaba ɗaya. Da sharri Allah ka juya su, ka bar shi alheri ka biya mana. Don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don albarkar alqur'ani mai girma. Don albarkar saukar da alqur'ani.
Don kuma wanda sun gama Alƙur'ani. Don alfarmar Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi. Salatan da'imatan bi dawami mulkillahi. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi
الحمد لله رب العالمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
Ya Allah, shehi Allah ya ƙara maka lafiya.
آمين.
Ƙara basira.
آمين.
Ƙara fahimta da hikima.
آمين.
Ya Allah, muna roƙonka banmu malamin Allah ya ƙara mishi rahama da ɗaukaka.
آمين.
Allah ya mishi rahama.
آمين.
Shehunan da malaman ƙara
آمين. آمين.
Kuma wannan azumi da muke yi, Allah ya sa mu lafiya lafiya.
آمين.
Allah ko ko ba Allah ka ibada Allah ka shirya ƴaƴanmu.
آمين. آمين.
Ka sa musu albarka.
آمين.
Ya Allah, muna roƙonka Allah ka kare mu daga riya.
آمين.
Ka kare mu daga ƙarya.
آمين.
Allah ka azurta mu da halal da mu.
آمين.
Allah ka azurta mu da halal da mu.
آمين.
Da halal da mu.
آمين.
Shayar da mu da halal da mu.
آمين.
Ya Allah, muna roƙonka Allah duk abin da za mu Allah samu don Allah.
آمين.
Allah ka ibada mu.
آمين.
Kuma jagoranci al'amuran shugabanninmu Allah ka ba su ikon adalci.
آمين. آمين.
Za su yi abin da ka amfane mu.
آمين.
Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara mu asiri.
آمين.
Wanda aka buƙata alkhairi Allah ka biya masa.
آمين.
Allah ka ƙara masa albarka da ɗauki.
آمين.
Ya Allah, Ubangiji muna roƙonka Allah ka ƙara mu asiri. Kuma
آمين. آمين.